Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Najeriya. Akan cece-kucen da ya ɓarke tun da kan wato shugabannin Najeriya wato zuwa 'yan ƙasa, akan kalamin wato Sanata Ali Ndume a wato wannan lokaci da yi wa wato shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. Wannan babu shakka wannan kalami da Sanata Ali Ndume, babu shakka wasu na ganin daidai ne akan wato shugaban wato ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu, akan wato ya daina yadda da wato irin goyon baya da wasu 'yan siyasa ke bashi na jam'iyyar tasa, wanda kuma alhalin ba fa su ne za su kaɗa wato ƙuri'ar zaɓe ba, sai illa wato 'yan ƙasa. Wanda Sanata Ali Ndume ya bayyana wa da shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu shine ya tsaya tsayin daka ganin wato ya taimaka 'yan ƙasar Najeriya da wato abubuwan da ya kamata wato ya taimaki wato talakan ƙasar, tun daga batu akan taɓarɓarewar tsaro da kuma tsadar wato abubuwan da ke tashi, har da tsadar man fetur a ƙasar da hawar wato dala da sauran irin matsalolin da dai take faruwa a ƙasar ta Najeriya. Wanda babu shakka daidaita hakan ne zai sa 'yan ƙasar ta Najeriya su ji daɗin wato mulkin na shugaba Bola Ahmed Tinubu, su sake zaɓensa a shekarar 2027. Amma kuwa idan ba su ji daɗi ba, to fa babu shakka zai iya samun wato matsala a wannan mulki nasa. Sai dai babu shakka wato wannan kalami da Sanata Ali Ndume ya jawo cece-kuce a wato faɗin wato ƙasar ta Najeriya, inda wasu ke goyon bayansa, wasu na ganin hakan ta yadda tarzoma yake shirin yi a wato cikin al'umma da kuma wato cikin 'yan siyasar. Amma mai sauraro, ga labaran domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu.
Mazaɓar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar tsokaci ne ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu cewa nuna amincewar da ake ta yi masa tun yanzu game da zaɓen shekara ta 2027 na iya zama shigo-shigo ba zurfi. Akan haka ne kuma Bala Ibrahim, daraktan yada labarai na jam'iyyar APC na ƙasa, ya tofa albarkacin bakin jam'iyyar, amma kuma ya ce wata jarida ta ruwaito kalaman nasa ba daidai ba, ya kuma bayyana ainihin abin da ya faɗa.
Na ce to shi Sanata Ali Ndume ɗan jam'iyyar APC ne da ake mutuntawa, mai girma, mai daraja. Kuma a baya ya sha yin maganganu game da yadda jam'iyya ke mulkin ƙasar nan. Wani sa'ilin ma maganganun nasa su karo da abin da jam'iyya take yi. Amma da yake ita jam'iyya ta APC jam'iyya ce mai sassaucin ra'ayi wacce take baiwa 'ya'yanta dama su bayyana ra'ayinsu ko da ra'ayin ya bambanta da ra'ayin jam'iyya. Muddin dai ra'ayin bai saɓa wa ƙa'idoji ko kuma shimfiɗaɗɗun dokoki na jam'iyya ba, babu wani abu.
To amma ya kuke kallon bayanan nasa?
Ni a fahimta ta kamar kashedi ne ya yi wa shugaban ƙasa da cewa ya yi karatu na tanatsu, kada ya sakankance da cewa wannan ƙuri'a da ake kaɗa masa shi kaɗai zai iya kai shi ga gaci. Akwai buƙatar a faranta wa 'yan Najeriya ta yadda su 'yan Najeriya su ne za su kaɗa wannan ƙuri'a.
To kuma da ake cewa an mai gargaɗi har ma za a iya ɗaukar mataki kan safa.
Babu wanda ya masa gargaɗi, babu wanda ya ce zai ɗau mataki a kansa. Ni abin da na ce, jam'iyya tana da hanyoyin da take bi na ladabtar da wanda ya yi ba daidai ba.
To a sani na dai jam'iyya bata zauna akan wannan magana ba, jam'iyya bata ɗau wani mataki akan wannan magana ba.
To koya ɗan majalisar dattawa Muhammad Ali Ndume ya ji da wannan batu?
Ba abin da na faɗa wanda ba daidai ba, a fita guda ɗaya maganar da na faɗa wanda ba daidai ba. In dai an kawo wani hujjan da ya fi nawa, sai in yarda da laifin da na yi kuma in ba da haƙuri. In kuma za a hukunta ni ne, sai a hukunta ni akan laifin da na yi. Dole ne mu faɗi abin da yake damun jama'a.
To wasu da yawa sukan yi mamaki, kana ɗan jam'iyyar APC kusa a cikinta, kuma kana ire-iren waɗannan maganganu da ake ganin tamkar suka ne ga gwamnatin APC.
Ba suka ba, na faɗi gaskiya dai a waje. Ba a samun ganin shugaban kasa, balle ma ka gaya masa wayannan abubuwa.
Amma ka bi dukkan hanyoyin da suka kamata ka ga shugaban ƙasa, baka sami hakan ba?
Na bi dukkan hanyoyin da za a ga shugaban kasa. Ni gaskiya ba zan daina faɗan gaskiya ba, ko ina fati ko bana fati. In fati ta ga dama su kore ni, in sun ga dama su yi duk abin da za su yi, amma ni gaskiya nan zan faɗe su insha Allah.
Ya zuwa yanzu dai a iya cewa ɗan majalisar dattawan ya zama tamfar gugar ƙarfe shakwaramniya sakamakon ire-iren kalamansa na sukar abin da yake ganin an yi a gwamnatance ba daidai ba, ko kuma ba zai yi wa talaka daɗi ba. Al'amarin da har ya taɓa sa aka dakatar da shi daga majalisa tare da haddasa abin da ya kira mayar da shi saniyar ware. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To dai masu sauraro, kamar yadda kuka ji a cikin wannan labarai, irin abubuwan da wato Sanata Ali Ndume ya bayyana wa wato shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu kenan, na ganin wato ya tsaya tsayin daka domin taimaka wato talakan ƙasar wanda suke fama da wato hararen wato ƙungiyar Boko Haram da wato ƙungiyar ISWAP da wato ƙungiyar 'yan bindiga, kamar wato jihohin Katsina, Zamfara, jihar Kaduna da kuma wato jihar Sokoto, har da wato jihar Zamfaran Najeriya da kuma jihar Yobe. Wannan wato jihohi da muka lissafo ma wajen guda biyar suna cikin wato jihohi a kafatanin wato ƙasar Najeriya wanda suka fi fama da wato hararen 'yan bindiga da kuma ƙungiyar Boko Haram da ƙungiyar ISWAP. Wanda har ta kai ta kawo suna barin garuruwansu, suna barin mahallansu, suna barin dukiyoyinsu domin tsira da rayukansu, wanda 'yan bindiga ke hana su wato sukuni, har ta kai ta kawo manoma ma na hana su wato noma, ko kuma idan za su yi noma sai sun biya haraji, sannan kuma idan sun yi noma sai sun ba wa'annan 'yan ta'adda su ma kasansu. Da dai irin ƙalubale da suke fuskanta, wanda hakan ne sa suke baro garuruwansu domin wato gudun hijira kuma domin tsira da rayukansu, wanda kuma a kodayaushe suke roƙon wato gwamnati da ta tashi tsaye ganin wato ta inganta kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasar ta Najeriya. Wanda babu shakka wayannan jihohi, mai sauraro, da muka lissafo ma jihohi ne a ƙasar ta Najeriya wanda suke fama da wato taɓarɓarewar tsaron, wanda kuma babu shakka wannan kalami da Sanata Ali Ndume ya gaya shugaban ƙasar na Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, babu shakka kalami ne wanda ya kamata wato shugaban ya la'akari da shi, ganin wato ya kyautata a 'yan ƙasa, domin babu shakka su ne masu zaɓe, ba wai waɗanda suke bayyanar da suna tare da shi ba. Wannan babu shakka talaka shi ne zai zaɓi wato shugaban da zai mulke shi, wanda kuma ya kamata Bola Ahmed Tinubu idan yana son ci gaba a wannan ƙasa da kuma wato ɗorewar mulkinsa a shekarar 2027, wanda a yanzu haka shekaru 2 ne suka rage a ƙara wato wani zaɓen a ƙasar ta Najeriya. To fa babu shakka ya kamata ya kyautata 'yan ƙasar da iya kyautatawa da yake ganin wato ya sauke haƙƙin da aka ɗora masa na wato mulki. Sai dai idan kuwa muka duba wato jam'iyyun adawa, a kodayaushe na bayyanar da cewa jam'iyya mai mulki ta APC ta gaza wa 'yan ƙasar, domin babu shakka babu abin da take taɓuka wato talakan ƙasar na wato abubuwan ci gaba. Sai dai wato jam'iyya ita ma mai mulki na ganin cewa babu shakka ta yi iya bakin ƙoƙarinta, kuma dukkan wannan matsaloli da aka shiga an faro ne daga jam'iyyar PDP ɗin lokacin da ta gabatar da mulkinta, wanda kuma kowa a yanzu haka yana ganin a lokacin da yake mulki shine daidai. Wanda babu shakka a kodayaushe shugabannin Najeriya suna ci gaba da wato cece-kuce, musamman wato jam'iyyar adawa da kuma jam'iyya mai mulki.
To dai masu sauraro, mu nan muka kama ƙarshen wannan rahoto da muke tafa da shi a cikin labaran namu na safiyar yau. Amma mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.